Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Nan abin da nake nufi, gashi dai an ruwaito wannan, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, ba mai shakka cikin masu shakka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a rubuta abu, Umar cikin sahabbai ya ga a'a, bai dace ba, zai ya soke shari'a, ya soke Qur'ani. Umar ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. To in har manzo Allah da bakin shi da ran shi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abu, sai aka ga ya saba ma shari'a, la yuwafiqu shari'a, sahabbai suka ce la, shari'a za mu riƙe. To yaushe bayan ya tafi wani ya ce ya yi mafalkin abin da ya saba ma shari'a kuma riƙe? Kun gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inda abu ya saba ma shari'a ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai,